Aminu Harsanu Guya ba ke farin cikin kasancewa da mai sauraro ta cikin shirin Matambayi Baya Ɓata na wannan rana. Shirin Matambayi Baya Ɓata shiri ne mai zango uku, da zangon farko muke komawa ga malamanmu domin su mana tsokaci. Zango na biyu muke karanta tambayoyin da kuka aiko su akan 07061212378. Zango na uku, zangon ƙarshe, muke buɗe layin waya domin ku kira ku yi tambayoyinku kai tsaye. Kuma a halin yanzu malaman namu sun shigo, Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe da kuma Sheikh Shaya'u Shau Ahmad. Wato za mu koma gare su domin jin tsarabar da suka shigo mana da ita. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ɗan tsokacin da nake so mu yau ya shafi zamantakewar aure ne tsakanin mata da mijinta. Idan mun kula, ko a wannan shirin namu mai albarka, tambayoyi suna yin yawa da ƙorafe-ƙorafe akan zamantakewar tsakanin mata da miji. Idan kotunan mu ka je a karkara da birane, babu kyasa-kyasan da suke yawa a kotu irin magana auratayya. In ka je zaurukan sulhu da ake kakkafa a unguwanni, ba inda rikici yake da yawa kamar rikicin auratayya. Idan ka je ƙauyuka, zaurukan sarakuna da masu littafi da dagatai da sauransu, babu abin da ake yawan kawo musu kamar rikita-rikitan auratayya. In ka je zauren malamai, babu fatawoyi da suke yawan zuwa musu da sulhu da suke zuwa musu kamar na magana auratayya. To gaskiya wannan ne yasa nake ganin cewa akwai buƙatar mu yi waiwaye adon tafiya, abin da Bahaushe yake cewa. Babu abin da yake jefa mu cikin ruɗani a zamantakewan aure irin barin dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Da miji da mata duk lokacin da suka yi tsammanin za su samu jin daɗin aure, su samu albarkar aure, su samu walwalar aure, su samu farin cikin aure, su samu kyakkyawar makoma akan aure, to abin da ya wajaba akan su shine tsare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Kowa ya tsaya akan dokar Allah. Mace ta san haƙƙinta, miji ya san haƙƙinsa. Miji ya ba da haƙƙinsa, mace ta ba da haƙƙinta. Shari'ar musulunci ba abin da ta bari kara zube, kowanne ta yi masa iyakoki da dokoki. Wanda yake ɗauke dokar Allah subhanahu wa ta'ala cikin zamantakewansa dole zai samu matsaloli. Allah maɗaukakin sarki yana cewa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Duk wanda yake ƙetare dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, to ya zalunci kansa. Sau da yawa Allah maɗaukakin sarki kuma yana faɗan wannan magana lokacin da yake magana auratayya. Man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun, wa man yata'adda hududallahi faqad zalama nafsa. Galibin waɗannan ayoyin sun zo ne akan magana auratayya, saboda abin da ke nuna wanda suka sa dokokin Allah maɗaukakin sarki a gaba suka bi su, to lallai waɗannan mutane za su samu ribar aure, suna za su ji daɗin zamantakewan aure, kuma su samu irin lada da alherin da Allah maɗaukakin sarki yake ba ma'aurata. Miji a matsayinsa na miji, wajibi ne ya san cewa duk da Allah maɗaukakin sarki ya ba shi ƙarfin shugabanci da faɗa a ji, to amma ya sani matar sannan abokiyar wato walwalarsa ne, abokiyar zamantakewarsa ne, abokiyar shawarinsa ne, abokiyar sa farin cikinsa ne. Ya kamata kullum ya rinka tuna wannan, ya sani cewa amana ce Allah maɗaukakin sarki ya danƙa a hannunsa. Idan ya ci amanar Allah, Allah maɗaukaki ba zai ƙyale shi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, istausu bi nisa'i khairan fa innahunna awanun alaikum. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ina muku wasici, ku yi wasici da mata da alheri, ma'ana ku yi zamantakewa da su da ya kamata, kamar yadda Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi zamantakewa da su da ya kamata, ku kyautata zamantakewa da su. To kaga nan lokacin da Allah madaukakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa a kyautata zamantakewa da su, Allah yake cewa a yi zamantakewa da su da ya kamata.
A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam tuna maka innahunna awanun alaikum, mataimaka ne gare ku. Istahalaltum furujahunna bi kalimatillahi, akhadtumuhunna bi amanatillah wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kun karɓe su ne da amanar Allah. Wallahi amana ce aka ɗauka aka baka, ya kai magidanci, ya kai mai aure. Lokacin da mutane suka ɗauki yarsu suka baka, wallahi amana suka baka. Kuma Allah maɗaukaki na yaban mu'minai da cewa allazina hum li amanatihim wa ahdihim ra'un, su ne masu kiyaye amanar da aka ba su. Babu amanar da ta kai a ce yarinya mutum ya haifi yarsa, shi yake mata ɗawainiyar komai tun tana jaririya har ta kai munzali, ta girma, ta isa misali. Lokacin da ta kai aure kuma, la'alla ma bai taɓa sanin ka ba sai lokacin da ka zo neman wannan yarinyar. Kawai ka je ka ce kana son wanci, ka turo iyayenka kawai a zo a ɗauki yarinyar nan a baka gaba ɗaya. Kuma shikenan sai ta koma ƙarƙashin ka da shugabancin ka, bayan ka ba hannun ka tare ba, kai kare ne ta ba, ka ci da ita ba. Wannan amana ce mai girman gaske. To wannan amanar wajibi ne mazaje su rinka riƙewa. Duk abin da aka ce haƙƙinka ne, kai ƙoƙari ka sauke. Ciyarwa da tufatarwa da wurin zama da raba kwana idan kana da wata matar. Wannan yana daga cikin abin da yake wajibi ne mutum musulmi ya sani. Idan ya ɗauki wannan haƙƙi ya yi wasa da shi, to zai amsa tambaya a gaban Allah Maɗaukakin sarki. Wajibi ne. Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta maka ka ciyar da matarka. Idan baka ciyar da ita ba ta ci da kanta, to ka sani cewa wannan abin in ba bar maka ba, in ba yafi ba ranar alkiyama sai ka biya ta. Kamar mutumin da ka ci kuɗinsa ne baka biya ba. Haka ne haƙƙin mace na ciyarwa, haka wajibi ne ka ciyar. Amma yau da yawa daga cikin mazaje zaka ga kawai in ya ji dugu-dugu kawai sai fita abin sai bar matarsa ta san yadda za ta, ba ma ita kaɗai ba, da ita da ƴaƴan masu sanya za su yi. Ba ruwansa, shi ya je nemi abin da zai ci cika cikinsa, su sa san yadda za su yi. Mazaje nawa yau suke barin matansu babu abinci ko ba su waiwaye su ba? Ya tafi abinsa, ya buga kafarsa kawai, ya je ya samu ya cika cikinsa kawai ya kwanciyarsa, ya bata da yara suna mata kuka. Wani babu sabulun wanka, ba omon wanki, ba sabulun wanke-wanke, ba na wanka, ba na wanki, ba kaza, ba man sha, duk abin da ka sani na ɗawainiyar da ake yi na yau da kullum, abin da ya zama daruriyat da hajiyat, abin da dole sai da shi a wannan zamanin a rayu, to wajibi ne ka nema matarka shi. Amma sai ka ga mutum ya watsar da wannan haƙƙin da Allah Maɗaukaki ɗora masa. To duk wanda ya haka ya sani cewa ya ci amanar da Allah Maɗaukaki danƙa a hannunsa, kuma gobe alƙiyama Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye shi. Haka nan ita mace wajibi ne ta sani ta kiyaye haƙoƙinta. Mata da yawa matsalar su shine neman abin da ba haƙƙinsu ba su ce kuma dole sai a musu. Duk lokacin da abin da ba haƙƙinki ba ne ke kuma kika dage kika ce sai an miki shi, alhali baya daga cikin haƙoƙin da aka baki. Shi yasa na zayyana haƙoƙin: ciyarwa, tufatarwa, wurin zama, rabon kwanan ina da wata mata. Shine abin da aka ɗora masa. Amma duk abin da ba wannan ba, in kika nema sai an yi miki shi dole, to fa kina nema ki jefa kanki matsala, ki jefa rikici tsakaninki da mijinki. Ya kamata in kina so abin da duk kyautatawa ne, to ki bi ta hanyar lallama, lallabi. Nasa ne ba naki ba ne, dukiyarsa ce ba taki ba ne, kuɗinsa ne ba nasa naki ba. Ya kamata ki bi shi a hankali, ki dabara da wayo ta yadda zai sallami ki, ya baki abin da kike so. Amma wasu matan ba su da dabara, sai su ga cewa da ƙarfi za su karɓa. To shi kuwa namiji duk lokacin da aka nuna masa cewa dole, to shi kuma sai lokaci ba zai yi ba, shikenan sai kan gari. Da haka mata, duk abin da yake ba haƙƙinki ba ne mace, kar ki matsa kansa. Wani lokacin mace tana da kishiya, sai ka ga abin da Allah Maɗaukakin sarki bai ɗora masa ba ta ce sai yayi, wanda Allah bai sanya adalci a ciki ba, saboda a hikimarsa da maslahar ɗan adam da ya duba, ya san cewa in an ce ya adalci a cikin wannan abin ma ba zai iya yi ba. Allah ya ce walan tastati'u an ta'dilu bainan nisa'i walau harastu fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa. Ba za ku iya, san ba ku da ikon yin adalci a tsakanin matanku, walau harastum, ko da kun kwaɗayin haka kuwa. Wannan adalcin da ba za ku iya yi ɗin ba, suka ce shine wani ɗan karkatar da shari'a bata hana ba. Ba zai yiwu a ce yadda za ka zauna da wannan kai taɗi da ita, kai hira da ita, ku yi wasa, ku yi dariya, waccan ba haka ba ne. A kowa da irin hirar da iya, wata ta iya hira, wata bata iya hira ba, wata ta iya dariya, wata ba iya dariya ba, wata ta iya wasa, wata ba ita wasa ba. Wasan da wata za a yi mata ma ta ɗauke shi wasa ne, a yi wasa da dariyar, la'alla wacce in kai mata zai taɓa ta ce ka ci mata mutunci ne. To kowace da yadda ta take. To ba zai yiwu a ce abin da aka yi waccan sai an yi waccan ba.
Hakanan asalin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake sa na soyayya a cikin zuciya ba zai yi wa a daidai ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi sallama da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi mata har guda tara, manzon Allah sallallahu yana raba musu kwana. Duk abin da Allah maɗaukake tilasta a yi na rabo, manzon Allah yana yi. Sai amma kuma ya fawwala wa Allah lamari, ya ce ya Allah Maɗaukakin sarki, wannan shine rabo na fi ma amlik. Allahumma hadha qasami fi ma amlik fala talumni fi ma tamlik wala amlik. Yace ya Allah, wannan shine rabo na cikin abin da nake da ikon yin sa, kada ka zarge ni akan abin da kai kake mallaka ba ni nake mallaka ba. Malamai suka ce a nan fala tamilu kullal maili fatadharuha kal mu'allaqa, an hana ka watsar da wata matar ka ki bata haƙƙinta, amma akwai abubuwan da shari'a bata dora ba. To wani lokacin wasu matan sai kaga cewa so suke irin waɗannan abubuwan da ma shari'a bata ce dole sai an yi ba. Yau miji in ya fita waje, idan wani dalili yasa ya kira waccan a waya, to ita ma waccan tana jira ce an kira ta, musamman gidansu ɗaya. Wannan da aka kira ta buƙata ce ta sa ya tuno da wani abunsa ko wani credential ɗinsa ko wani sakonsa da za a karɓa a ɗakin ta, sai ya kira yaro ya ce, ya kira ta ya ce da Allah yaro zai kaza, ka ba shi kaza. Ɗayan sai ta ɓata rai ta ce ba a mata adalci ba, me yasa aka kira wancan ita ba a kira ta ba? Akwai wanda ya zo ya ce min matansa guda biyu ya rasa yadda zai yi, ɗayar har ƙirga maganarsa take yi idan yana ɗakin ɗayar. Wai ta ce masa ranar, ta ce ranar da kake ɗakin wanci sau uku kai magana da ni, amma ni da kake ɗaki na sau 15 kai magana da ita. Wato kaga kirgawa take ma ɗaya, biyu, uku, hatta sai a ƙididdige maganganu. Na taɓa ganin auren da ya mutu sababin wai ba a ɗakin ɗayar yake ba, sai ya ɗauki butarta ya shiga bayan gida. Buta ce ya ɗauka ya shiga bayan gida, wai ba a ɗakin ta yake ba. Akan wannan aka dinga rigima, ƙarshe sai da duka mata guda biyun ya sake su saboda fitina. Kaga wasu abubuwa ne waɗanda suke, kaga ya kamata a ce ma ni abin da nake gani, gafarta malam, a matsayin ku na malaman fikihu, da Allah ku rinka yin wata makaranta ta musamman na karantar da fiqhun nikah. Duk ma'aurata sabi idan za a yi musu aure, sabon yankan nan, maza da mata, a riƙa kawo musu, a wasu daura, a musu wata samina inda za san mace ta san haƙƙinta, shi ma miji ya san haƙƙinsa. Wannan shine da abin da zan faɗa. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu addinin mu cikin dukkan mu'amalar mu gaba ɗaya.
Allah saka da alkhairi, jazakumullahu khairan. Abu ɗaya zan ƙara.
Na'am.
Da ban so in yi idawa ba, ka taɓa wani maudu'i ne, shine musamman na ɓangaren su kuma maza. Haƙoƙin, in muka kula a zamantakewar aure, haƙoƙin namiji ko kuma mace akan mijinta ta wani ɓangaren yafi, saboda shine yake da ƙiwama, watan jagoranci da kuma ciyarwa da sauransu. To a nan gurin in muna bibiyar abun da yake faruwa a cikin gari, wanda akwai masassaru da yawa, na san kai ta wajen ka, ta ɓangare na da sauransu. Ni a cikin kwanakin nan cases da yawa wani ya zo mun na batun nafakan na malam.
Nafaka.
Ka ɗan faɗe ta. Nafaka shine ciyarwa da tufatarwa da kula da ɗaukan nauyi. Wallahi malam, kamar yadda kace, in yi dugu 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 nan da yawa mutum sai ya gude bar matar.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dugu dugu. Yanzu akwai case ɗin da ya zo mun kwanan nan a cikin satin nan, dole da in tura shi a shari'a commission, tunda ba da daman kira shi, fatawa ne aka zo. Ba zai yi ba. Da na kira yan shari'a commission, sai to ga wata mata zan turo muku ita akan case iri kaza. Sai na ce amma abin da ta gaya mai ne da ɗaga mu hankali, wajen wata 8 malam.
Ya ta watsar da ita.
Ya gudu ya batta.
Ka iya samu ma da 'ya'ya ma.
Da 'ya'ya. A ɗan kwanakin nan ne zo ɗauke, saboda yanayin da case ɗin har gidansu yadda na je na gani malam. Na je gidan matar na gani da ya so gaya min yadda abin yake. Na je na ga gidan malam suna cikin yanayi, shi kuma ya guda ba su kwanan ya zo ɗauki babban ɗansa. Sa'an ya gudu ya bata bai da take mar magana ga ɗayan ƙaramin baya da lafiya. Abin da yake cewa wai in kin matsu ki koma gidana. Kuma yanzu baya da gida. A nan ɗin yanzu baya da gida.
Ah, ta koma gidansa ina wai?
Shi ne shi yana baya girfe na Abuja. Ba abin da yake musu wajen wata 8. To a shahida a nan da na kira wani daga cikin yan uwa da sai shira commission. Na ce malam ga wani abu case ya zo. Na ce daman irin wannan case yana zuwa muku, suka ce ai malam wannan cike yake da gani. Wannan case ɗin kaɗan gani dan ɗan sawwara ma abin. Na ce to ni da alƙali ne tunda akwai ta'aziri da na yi bulala dan me irin wannan sura yana mar bulala. Ya ce ai malam wannan mana bulala. Muna irin bulala irin wannan. To kaga wa'annan abubuwa malam, Hindu matar Abu Sufyan, lokacin ta zo ta koka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan mijinta, ta ce mutum ne wanda yake shahi, shine kamar shi mai ƙauro ko? Mai ƙauro, ta ce baya ciyar da ni da iyalaina. Shi ba baya ciyar da kwata.
Laysa yu'tini ma yakfi.
Ma yakfi ni? Shine ma yakfi ni. Shine manzo Allah ce khuzi ma yakfiki wa ladiki bil ma'ruf. Shine ya ce ki iba dan kwamfaci wani abu akan da wanda zaki zai iya sarki da ƴaƴanki bil ma'rufi, ta hanyar kyautatawa. To a nan ina malam bil munasaba dazu daidai karatun mu a cikin qawaidul al-usul wal qawaid al-jami'a na Imam Sa'idi, mun karanta wani ƙa'ida mai kama da wannan, cewa duk wani wanda yake da haƙƙi akan wani wanda yake zahir ne, haƙƙin zahir ne, ma'ana wanda kowa ya san wannan haƙƙin, shine ya kawo misali na farko ne ce haƙƙi irin na mata akan mijinta. Haƙƙi ne zahir, in dai an san a duniya kowa ya san cewa matar wani, to ai al'adance kowa ya san daman haƙƙinta ne a kansa.
Haka ne.
Yace to irin waɗannan magana fi inganci, duk in ta ga wani haƙƙi, wani kayansa ya zo hannunta, kawai ta ɗauka ta biya wannan haƙƙin nan. Duk da ke dama ka san mas'ala ce wanda cewa lokacin da manzo Allah ya akan kaza ne ko Kuma fatawa ne.
ko fatawa.
To shine suka ce manzo Allah da yake fatawa yi, amma in dai za ta ɗauka bil ma'ruf ne, to wannan ya halatta ta ɗauka. In dai bil ma'ruf ne za ta ɗauka, ya halatta ta ɗauka saboda girman wannan haƙƙin nan. To malam, mutum mata ta yi wata 8, ta yi wata 5, ko kuma lokacin ta yana garin yake bata abin da bai ishe ta ba. Wani ƙwauro zai yi, wani kuma ya je yana cin abinci a waje.
Allah ya
Ya je wajen mai shayi da daddare ne, ya je wajen mai shayi, amma matansa ya bar su. Wani zai ɗauki kuɗi wanda bai fice naira 2,000 ba ya ɗauka ba ta, tana da 'ya'ya wajen biyar. Tun safe da 2,000.
Allah.
Me za ta siya da 2,000?
Ga tarin yara.
Ga tarin yara. To malam, wa'annan abubuwa in mutum ya san ba zai iya riƙe fito ya bar ɗan.
Gaskiya.
Daga cikin daman da manzo Allah ya ce ya ma'ashar shabab man istata minkum alba'ata falyatazawwaj.
Tazawwaj.
Yace wanda ya ku taron samari nan, aka ce lura da agalabiya ne, saboda yawanci wanda za a ce su aure su ne samari. Samari su ne za su samu aure, amma sauran wanda suke da aure kaga ba za a kira su da shabab ba. To duk wanda zai yi aure shi aka ce ya samu damar yin aure, to shine falyatazawwaj. Shi ke alba'a nan suka ce annafaqatu wal qudratu ala jima. Nafaqa suka fara faɗa, ciyarwa. In an ce ciyarwa, ciyarwa, shayarwa, tufatarwa, gidan kwana da sauransu, da ɗaukar nauyi kacokan shine nafaka. In mutum ba zai iya ba, to ba alaihi bisau. In mutum ba zai iya ba, to je ta azumi, ya ta azumi yana kiyamar lalle, in dai ba zai iya ɗaukar nauyin matarsa ba. Yawanci mutanen suna auren sha'awa ne, sha'awaniya ne take iban su, amma nauyin da yake kansu nan wallahi da yawa ba sani ba. To tabbas a nan in dai janibi ne malam, abin da ke faruwa a waƙi a cikin gari ta ɓangaren cutarwa, wallahi an fi cutar da mata malam.
Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Wannan abin da yake waƙi an cutar da mata, kuma wani abu bakin ciki, in aka samu rabuwa nan ne ma cutuwa take ƙara bayyana. Zai batta da yara da waye da sauransu. Sa'annan bai ɗauka cewa haƙƙi na ciyar da yaran nan ko da sun rabu suna wajen ta, amma ba zai wani ba.
Haka ne.
Wani yake samu da kyar a je kotu wai a ce ya ba da 15,000 ko 10,000, yana tana da yara guda biyu ko yara uku, a ce a ɗauki 10,000, 15,000.
A ba.
Kan Allah. Sannan ko baya musu komai, ɗinkin sallah, menene ɗin sallah. Yanzu wannan ɗin da na tambaye ta me yayi musu a cikin wayannan kwanakin nan, ya musu ɗinkin sallah? Ta ce ba abin da ya musu.
Subhanallah.
Ki bai san cewa in ma ita bayan haƙƙin ta akwai haƙƙin wannan yaran?
Wallahi.
Bai san haƙƙi ba ne. To da haka da Allah wayannan ɗan jan hankali da muke yi, duk wani wanda ya san yana da kusuri a irin wannan, to gaskiya ya yi ƙoƙari ya ji tsoron Allah, ya sauke wannan nauyin da yake kansa. In ba zai iya ba, wallahi ya sauke wannan matan nan, shine zaman lafiyarsa. Allah masarki ya taimake mu, Allah ya kare mu daga cutar da wani wanda yake ƙarƙashin mu.
Ƙarƙashin amin.
Na'am.
Ya hayya qayyum, Allah ya saka alkhairi. Mai sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na biyu na shirin, inda za mu karanta tambayoyin da kuka aiko su akan 07061212378. Za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin naku. Akan makallawa, tambaya ta farko tana cewa ni ne idan yara na suka yi min laifi, idan ina musu faɗa raina yakan ɓaci sosai. Bana sanin lokacin da nakan ce musu tsinannu, amma bana nufin na tsine musu. Akasari ma bana sanin lokacin da nakan furta. Ya matsayin wannan?
Na'am, bismillah.
A mun yi sharaɗi da ke gace za ka fara.
Da subhan iyaz billah, wannan Abu da yake da al'ada ta sa ta yi ƙoƙari ya nisance ta, cewa har ya furta kalmar tsinannu ko wata kalma.
Kamar mace ce ko?
To, sawa'un mace ce To, sawa'un mace ce ko namiji, duk dai wannan dai mummunan kalma ne mutum ya faɗa wannan ɗinsa.
Ba bayyana jinsin ba.
Cewa ƙa'ida duk wani wanda yake daga cikin addu'a da take tasiri akan ɗan adam shine addu'ar iyaye ga 'ya'yansu, iyaye akan 'ya'yansu. Akwai asar da suke nuna cewa daga cikin addu'a da take tasiri akan mutum shine uba yawa ɗansa addu'ar alkhairi, to Allah yana amsa addu'ar. Sannan uba yawa 'ya'yansa addu'ar sharri tana daga cikin saurin kama. Sannan ko baki, kalmar baki irin ya faɗa mummunan kalma a wajen sai ki yawan faɗa, to tana tasiri a wannan ɗansa. Kuma wannan cewa ko da yayi, in dai yayi lafazi da ita ba tare da ya niyya ba, za ta iya tasiri. Da haka dai wannan mummunan ɗabi'a ya nisanta, yake musu addu'a. In ma su yi wani abu ya ɓara ba su, in zai hukunta su ne babu laifi ya hukunta su na musu ta'aziri, wato ya ɗan cauɗe su in ma cauɗiya ne, in kuma manya ne ya zaunar da su, ya ja hankalinsu, ya nuna musu hatsarin wannan abin da suke riga suke yi, shi yafi. Amma faɗar mummunan kalma a kansu har da tsinuwa, to gaskiya tana sauran tasiri akan mutum. Allah kiyaye.
Allah ya saka alkhairi. Yaya matsayin fidda'u, shin dole ne ko mutum bai da isasshen abinci sai yayi?
Malam, ya fidda'u?
To, fidawa dai abin da na sani, wata idan mutum ya rasu ne, sai a ko wata addu'o'i da ake yi, za a zo a yi sadaka. Kaifiyar dai gaskiya ba zan iya idarin ta halarto da ita yanda take gaba ɗaya ba, amma na ɗan san wani abu sama sama. To za a yi wai wannan addu'a idan aka riga aka yi kamar fansa ne, kamar fidiya ne, a daga fidiya ne a yi.
To abinda ai ban daure min kai, na ɗauka cewa ni abin da na sani fidda'u kamar wasu addu'o'i ne ake rabawa. Yanzu yawanci mutane da wasu makarantu da na sani da na yan makarantun ɗariƙa, za ka ga idan mutum ya mutu sai a raba la ilaha illallah 1000 ko a raba la ilaha illallah 10,000. To haka na sani da ne ake cewa fidda'u, na ɗauka shi ne fidda'u.
A ya danganta la'alla daga guri zuwa guri. Na san dai ni a tsangaya akwai wani abu da muka sani wa can arewa. In ana akwai fidda'u da ake wani kwanaki ne, tunda dama a tsarin a da akwai sadaka ta uku, akwai sadakar bakwai, akwai sadakar 40. To kowace kuma akwai irin kaifiyar da ake yi da kuɗin da ake yi, akalla abin da za a shi ne cewa ita wannan fidda'u ɗin ta zama fansa ne. Ita wannan addu'a eh, daga wannan ne kamar Yawwa, fansa ne.
fida za a fanshe shi daga wuta ne.
To a can har ina iya tunano to a can wancan lokacin nan cewa har ma mutum idan ba a mar wannan fida'u mutum zai ƙoƙari amma har ana qada'inta.
Ok, a cikin yan uwansa su yi masa kaza'i.
Sosai.
In ba a samu damar yi
ba a samu damar yi ba a lokacin da aka tsara.
Tunda in an yi addu'an sai an hada da sadaka ne.
Sai an sai hada da sadaka.
Shine yasa ake tambayan cewa ko da bai da hali ko?
Misali yawwa Ko da bai da hali. To irin wannan lokacin nan da ya kamata a yi in ba a yi ba, to ana kaman qada'in ta, ma'ana a biya bashi. Saboda an mar kaman an ɗauki fansarsa ne. To kaga wannan dai duka a taƙaice tunda ba shi da asali, kuma ita addu'a mun babi na ibada, da haka bid'a ne.
Babu wata sadaka da aka dolantawa wani yayi wa wani mamaci a shari'a, babu ita. A ce wai wani mamaci saboda ya mutu a ce dole sai ka masa wata sadaka, babu ita.
Wata kaifiya iri kaza da sufa.
Yawwa, babu. Duk wanda ya ce akwai wata sadaka dole sai an yi wani mamaci, to ya kirkiri biɗa, ya shar'anta a cikin addinin Allah.
Amma yi mara addu'a kuma lokaci zuwa lokaci.
Ya addu'a wannan abu ne daban. Amma kaga ai sun kawo maganan cewa kamar akwai kuɗi ne a ciki.
A so Cewa kamar dole ne.
Ba ma magana addu'a ake yi ba. Yawwa. To kaga in har maganar cewa kamar an dolanta wa mutum ne sai yayi, babu wata sadaka da aka ce wa mamaci dole sai ka masa bayan ya mutu, babu sha.
Dole ne.
Allah ya saka da alkhairi. Shi ne aka ba shi kuɗin gadon ƙaninsa, sai ya kai banki domin ya ajiye masa kafin ya mallaki hankalinsa, sai bankin suka rufe da nashi da na wato na ɗan uwan nasa. Mamansa ta ƙi yadda, suka kai shi kotu, duk da ya kawo hujjoji alƙali ya yi hukuncin sai ya biya. Ya matsayin hakan?
A to tunda alƙali ne ya hukunci ka ai ba wanda ya isa ya warware hukuncin alƙali ba alƙali ba. Tunda dai hukunci ne na alƙali kan kawai sai ɗauka sai a haƙura ya biya shi. Ita dama shari'a wani lokacin za a yi maka shari'a a karɓo ta dukiya a hannunka, amma wanda ya karɓi dukiyar ba halal ya karɓa ba idan bisa zalunci ne aka yi maka ko bisa kuskuren alƙali ko kuma bisa gangancinsa. Da haka kawai dai in dai alƙali ne maka hukunci cewa ka biya, to shikenan sai ka biya. Ba ka da hali kuma kana dama ka ɗauka ƙara kai ma ka je wata kotu ta daban. Al'aslu dai shine Kai dai in dai amana aka baka, ka ajiye a amana ta gaskiya, hanyar amana ta gaskiya, ka ajiye shi wanda ya kamata ka ajiye, sai salwanta da aka bata ka biya ba. Da ma albuda wa amin, wanda aka bashi ajiya amintacce ne shi ai. Al'asulu shi ne ba zai biya ba. To amma yanzu ka ce alkali ne hukunci, to mu kuma ana Albarka Rediyo saboda hukunci alkali, kaga ba zai yi ba.
To a ɗan lokaci akwai bambanci tsakanin fatawa da kuma alƙalanci. Shi alƙalanci yana da sura ta abin da ake kira sifa ta mai ilzam, ma'ana wannan hukuncin da aka yi dole ne a Zartar da shi.
zartar.
Sannan ita kuma fatawa an faɗa, idan ka ji bata ma ba shikenan, ba lallai ba ne mutum ya aikata ba, sai dai mutum ya ji tsoron Allah duk abin da ya tambaya kamar fatawa, in dai wannan fatawar ba kuskure ba ne, kuma wannan kaga yana da ilimi akan in ya barin abin aibi ne gare shi kuma zai iya taɓa addininsa. Abu na biyu, malam ya faɗi wata ƙa'ida na shi duk mutumin da yake amin, wanda yake amintacce ne, mutumin da aka bashi amana da mutumin da aka bashi wakala kamar wakilci ko da mutumin da aka bashi ajiya da mutumin da aka bashi wannan yadda wuyo da amana. To duk lokacin da yi wani tasarrufi, ma'ana yi wani ɗauki wani matsayi, misali in ajiya ne, ajiye shi gurin da ya cancanci irin wannan gurin. Misali in kuɗi ne, to akwai gurin da ake ajiye kuɗi. Daga cikin gurin da aka ajiye kuɗi ya cancanci ajiye shi shine akwai me, shine banki. Amma da a ce misali a gidansu ne ya ajiye kuɗin inda ba hirzin gurin ajiye kuɗi ba, ya ajiye shi a gurin da ake ajiye dabbobi misali, ya je ɓoye kuɗin a nan gurin nan, sai aka zo aka samu kuɗin ya salwanta, da aka zo ana bincike ina ya ajiye a matsayin an bai amana, ya gano a wannan ne ya ajiye, misali a shingen dabbobi ne. Kaga wannan kai tsaye ba na ake ajiye kuɗi ba, ko kuma a gida ɗin gurin da ba na ake ajiye kuɗi ba. A gida in kuɗi ne cash a gida, adatan ana ɓoye shi a wani guri ne a lungu inda ba a gani. To ya kan samu aka yi rayin sa ya ajiye a wani gurin da ba inda ake ajiye, to ko da wani kaddara ta hau aka tabbatar, to kaga wannan dole sai ya biya wannan gurin nan. Amma in ya ajiye shi gurin da ake ajiyewa hirzinsa, to a wannan gurin wani kaddara ta zo ta tafi da shi, to tabbas wannan ba zai biya ba. To in dai a banki ne kuɗin ya zama Gurin aminci kuma dama nan ne babban gurin ajiye kuɗi.
Ai karewa wajen aminci kenan. Wallahi.
In dai yanzu a ce kashi ne ka ajiye shi gurin hirzi wanda ya fi komai aminta shine wannan gurin nan. To har ga Allah a daidai irin wannan gurin, abun mamaki ne malam a ce har in dai ya tabbata akwai shaidu, babu tuhuma mai ƙarfi, kuma alƙali ya hukunci da irin wannan gurin nan, to gaskiya wallahi musta'an, akwai abun mamaki wannan ya hukunci da irin waɗannan gurin nan. Amma dai kusan a ƙa'ida na fatawa, shawarar da za mu bashi ya koma ya je ya appeal.
Shine.
Kai tsaye yanzu ya je appeal in dai wannan case ɗin haka ne.
Ya ɗaukaka ƙara.
Kuma su iyayensa da kuma su dangin nasa, wannan wani abu ne wanda su kansu a shar'anci in dai wannan abin da ya riga ya faɗar haka ne, kaddara ne, to babu laifi, ba za a kama shi ba, sai dai wani abu da amma a tuhume shi wannan gaskiya ba daidai ba ne. A shar'ance wannan kuɗin da kaddara ta wuce da irin wannan surar ba za a lazamta mutum ya biya ba. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Tambaya ta huɗu, mun shiga sallar asubahi ne, bayan liman ya fara sallah sai aka kira shi a waya, sai ya tsuguna ya ɗauko wayar ya kashe kafin ya ci gaba. Bayan an idar sai na ga bai yi ba'adi ba. Menene ingancin wannan sallar?
Ta a nan gurin akwai abin da malamai suke cewa al'amal kharaja an amalu salat. Mutum yana sallah sai wani aiki wanda yake fita daga cikin aikin sallah. Wata misali mutum yana sallah, an san mai sallah daga kabbarar harama, ruku'u, dagowa daga ruku'u da sauran sa gama. To akwai magana da mutum zai yi wajen sallah da kuma aiki da zai yi wajen sallah. Mutum yana sallah yana tsaye ya tsuguna ya ɗauki ya kashe waya, wannan wani aiki ne wajen sallah, saboda a cikin sallah babu tsugunawa a sa na a ɗago, sai dai akwai ruku'u a ɗago daga ruku'u, akwai sajada akwai daga ɗago daga sajada. To dan gurin akwai abin da malamai suka ce idan aikin yasir ne, ɗan ƙaramin aiki ne, to nan sallarsa bata ɓaci ba. In aikin yasir ne sallarsa bata ɓaci ba, ta aiki ɗan kaɗan ne. To a nan aiki kaɗan yana kuma zuwa ga urfi, zuwa ga al'ada. Shine misali mutumin da yake sallah sai sunku ya kashe waya, ko kuma ana aka kira shi a waya ya sa hannu a aljihu ya buɗe ya kashe waya, duk wannan zai fitar da shi daga hay'a sallah. In a al'adance wanda yake gefe ba zai kalle shi akan ya fita daga cikin siffa irin na sallah ba, wannan ana nufin sa aiki ne yasir, da haka Aiki ne ɗan kaɗan, sallarsa ba ta ɓaci ba.
Kaɗan.
Kamar yadda ya suranta mana a tambayar, ya sunkuya, ya ɗauki waya, ya kashe, wannan aiki ne ɗan kaɗan, insha Allah ba zai ɓata masa sallah ba. Sai kuma sa ba ya yi sujudu sawi ba, ba ya sajada ƙabli ba, na'am, ko ba adi ba ya ba. In nan tunda ƙari ne, da a ce ƙarin aikin babba ne, to shine zai yi ba'adi. Tunda ƙari ne, to amma wannan ba zai yi masa, aiki ne wanda ke ɗan kaɗan. Wallahu ta'ala.
Allah ya saka alkhairi. Tambaya ta biyar, shin a cikin littattafan hadisi na Bukhari da Muslim
Kar mu kar mu dan wuce nan, kamar wata gaba na ga malam bakinsa ne ya ƙwace. Idan aiki yayi yawa, sallar ɓaci za ta yi. Idan har da aikin yayi yawa ne, tunda aiki ne ba daga cikin ayyukan da ake yi a cikin sallah. Haka kawai yanzu mutum a ce yana sallah kawai sai yana ta rawar disco misali, kaga aikin yayi yawa, to sallar ɓaci za ta yi, ba wani ba'adin da zai gyara masa wannan sallar dai aiki yayi yawa din, kuma baya daga cikin ayyukan sallah kwata-kwata.
Ko yana sallah ba ta je share share guri.
Yawa, ya je ya dawo.
Da kuma ci gaba da sallah. Jazakumullahu khair.
Allah ya saka alkhairi. Shin a cikin littattafan hadisi na Bukhari da Muslim akan iya samun wani hadisi wanda bai inganta ba, ko kuma dukkaninsu ingantattu ne?
Wala.
A'a. Hadisan da suke cikin Sahih Bukhari da Muslim ya ce ko?
Na'am.
Hadisan da suke cikin Sahih Bukhari da Muslim, abinda malamai suke cewa, magabata waɗanda suka san ilimin hadisi suka bubbuye littattafan kuma sun yi hukunci akan cewa dukkan hadisin da ya tabbata a cikin Sahih Bukhari wanda Imam Bukhari kawo shi da cikakken isnadinsa, ko al-Imam Muslim ya kawo hadisi da cikakken isnadinsa, to jawazal qantara, ya haye gada, ya riga ya haye kuma ya tsira, hadisin ingantacce ne. Zaka iya samun cewa a cikin Sahih Bukhari ko Sahih Muslim akwai wasu hadisai waɗanda zaka ga wasu malamai suna ɗan taɓa su isnadin su, ko isnadin akwai ɗan wani tarnaki haka, ko wani lafazi yayi kaza, amma wannan ba yana nuna cewa wai hadisin asalin sa hadisin rusasshe ba ne ko raunanan ba ne ba. A'a, ana nufin cewa dai da a ce an yi kaza da yafi kaza. Nan da al-Imam Daraqutni rahimahullah yana da littafi da ya ilzamat akan Imam Bukhari, yana ganin cewa da Imam Bukhari hadisi sai kawo hadisi ce da al-Imam Bukhari ya kawo shi ta ruwaya hanya kaza da yafi akan ya kawo shi ta ruwaya kaza, da ya kawo shi ta hanya kaza da yafi akan ya kawo shi ta hanya kaza. Amma duk wannan kuma gabata ba su rushe waɗannan littafai ba, ba su taɓa cewa wani hadisi da ya zo a cikin Sahih Bukhari da isnadi cikakke, domin Bukhari yana da wasu hadisai da ya kawo su mu'allaqat, wanda ya kawo su ba isnadi. To ba wannan ake magana ba, ana maganan hadisan Sahih Bukhari da suka zo da isnadi. To duk hadisin da Imam Bukhari ya kawo shi da isnadin sa cikakke, to hadisin ingantacce ne. Kawai illa ya rage kai, idan hadisin ya daure maka kai baka fahimci ma'anarsa ba, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, ka je ka tambayi wadanda musulmi ma su nusar da kai. Amma malamai sun ijma'i akan cewa dukkan hadisin da yake cikin Sahih Bukhari da isnadi, haka duk wanda yake cikin Sahih Muslim, to hadisi ne wanda yake ingantacce, ko dai shi a ƙashin kansa ko kuma ta hanyar tattara wasu abubuwan da ya kunkunsa, za ka cewa ma'anarsa dai gangariyar ma'ana ce.
Kuma ta Imamu Daraqutni da nan da taɓa wannan hadisi dan yi lokaci, an yi mata aqibi ai daga baya wanda suka zo kamar irin su Ibn Hajar. Duk wani hadisan da dan taba ɗin nan zaka samu su kuma sun bibiye su.
Gare kuwa. Shi ba ko ba rusa hadisan ne ba, ba rusa hadisan
yawa ba sun yi taujihi cewa kaza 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 da sauransu ne. Wannan wata ishara ne da waɗansu akwai wanda suke faɗa al'ada suke dan faɗa wani maganganu akan Amma dai tabbas magana mafi inganci ya ta ba hadisan Bukhari da Muslim ba ma, akwai hadisai da yawa wanda za ka samu ko da an dan maganganun su, in dai ba hadisan da malamai suka ijma'i akan raunin su ba.
sosai.
Yanzu akwai hadisai da cikin Abu Dawud da Tirmidhi wanda ba sai ka'idodin Bukhari ba, amma suna da inganci. Duk da yake zaka samu waɗansu malamai sai magana kansu, amma zaka samu an yi me an bibiye su kuma an ɗan yi maganganu akan su na inganci su. A yanzu kamar wannan ne, Muwatta Malik ne, hadisai da ya kawo irin su balagata nasa da irin su hadisai mawqufai, waɗansu munqati'ai, waɗansu marasin ne na nasa.
mursalai,
Amma Ibn Abdul Barri da ya zo a cikin At-Tamhid, wanda da yawan su waɗansu wanda in malamai suka kalli a zahirin hadisan kamar suna da ɗan wasu matsala, amma shi ya zo ya wasala su. Kuma saboda shi Imam Malik ma kusancinsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sa ba da wannan. Yawanci mutum biyu ne. In aka cire shi, aka cire malaminsa na farko, shikenan sai wannan tabi'in, shikenan sai kan Nafi.
Nafi. Abdullahi dan Umar.
Abdullahi dan Umar, shikenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wa'annan zaka samu ko Ibn Jurayj ko sai kuma abin nan Abi Huraira, shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cikin sunan nasa zaka samu mutum biyu kawai kenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kenan harkar hadisi har ga Allah ba wani abu ne da ake abin dan an ci wani hadisai suna dan magana a cikin sunan hadisai suna da rauni.
Mutum da kar yayi garajen yin maganganu, ya koma mai malamai suka daga faɗa. Alhamdulillah, an yi wa hadisan manzo Allah hidima, yana daga cikin kuma wata kariya da Allah ya baiwa addinin musulunci da kuma shi kansa maganganun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malamai suke cewa da Allah ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu Lahafizun.
lahafizun.
To wannan hibz ɗin hatta sunnar hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ba su wannan kariyar. Allah ya kare Qur'ani da aka biya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga tabadil, kamar yadda Allah ya kare maganganunsa daga tabadil. Wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin wanda tunda shine addinin annabin ƙarshen zamani, addinin sa shine shari'ar sa ita ce shari'a khalida. Kaga yana da wata miza, wato wata menene zan ce, kaman wani keɓantaccen kariya da Allah ya bashi fiye da sauran annaba.
keɓantaccen
Kaga Annabi Musa alaihi salatu wassalam a taurarsa an babbata, kamar yadda Qur'ani ya yi ishara kansa. Haka nan Injila ta Annabi Musa an babbata, na Annabi Isa an babbata. Amma tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine zo ƙarshe, littafin shine zo ƙarshe, duk abubuwan da aka bata shi Qur'ani ya yi magana da su. Yawwa, to dan haka a taƙaice hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke cikin Bukhari, ba mu da waɗansu littattafai da suka tattaro maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suke da inganci kamar waɗannan littattafai guda biyu. Allah mu sake taimake mu.
Allah ya saka da alkhairi. Menene hukuncin yi da sauraron waƙa da kuma kiɗa da rawa?
Kiɗa da rawa.
Bismillah.
La la la, kan.
wasu da To shi dai kiɗa a sanannen abu ne, malaman musulunci sun yi magana a kansa, dalilai sun zo daga hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wasu ma har da wasu ayan Alkur'ani da suke fassara su da cewa ana nufin kaɗe-kaɗe. Abdullahi dan Mas'udin, Allah ya ƙara masa yadda, yana fassara faɗin Allah madaukakin sarki wa minan nasi man yashtari lahawal hadithi liyudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidha huzwa. Cewa lahawal hadithi a nan ana nufin kayan kaɗe-kaɗe da raye-raye da bushe-bushe su ake nufi. Hakanan faɗin Allah madaukakin sarki wa antum samiduna, kalmar wa antum samiduna wasu daga cikin malamai suna nuna ita ma tana magana ne akan abubuwan kaɗe-kaɗe da raye-raye da sauransu. Haka kuma hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka samu akan wannan suna nan su ma, duk da cewa a cikin malaman musulunci akwai waɗanda suke ganin cewa su hadisan suna ganin cewa hadisan ba su inganta ba, kamar Ibn Hazm rahimahullah ya shahara maganganunsa akan cewa hadisan da suka zo akan kiɗa ba su inganta ba. Shi yana ganin cewa kiɗa abu ne wanda yake halal, har ma yana kafa hujja da cewa wasu dalilai da aka samu cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji kiɗa. Sai ya kasa, sai malamai suka yi masa gyara da cewa akwai bambanci da jifa da sauraro. Shi Annabi sallallahu alaihi duk abin da aka rawaito manzon Allah ya ji, kawai ya zo yana wucewa ko wani dalili haka sai ya ji, ba wai ya tsaya yana saurara ba. Saurara kuma daban, ji daban. Ai ji ko ka shirya ko baka shirya ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, in dai an zo ana yi dole zaka ji. To kaga ji ba zai zama hujja ba, tunda ba tsayawa yana saurara ba ko mai da hankali yana saurara ba. Ala ayyi halin dai jumhurin malamai sun tafi akan cewa duk wani kiɗa da ba a yi istithna'in sa ba, wanda ba a cire shi da wani dalili na shari'a ba, to asalin sa haramun ne. Shine magana. Abinda suke cewa wanda aka istithna aka cire shi, kamar abin da aka samu irin kiɗan da aka samu ana a lokacin biki a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. An samu a lokacin manzon Allah ana yin kiɗa lokacin biki, sannan an samu ana yi lokacin sallah, sallar idi karama ko sallah babba, an samu ana yin kiɗa a lokacin Annabi alaihi salatu wassalam. To duk da malamai suna magana akan shin wani irin kiɗa ne, wani irin kiɗa ne, to amma duffa ne, wane ne, da fassarar me duffan ma tukuna bangana ce wanda take mai yawa. Amma misal abin da zai nuna maka haramcin kiɗa kai tsaye shine musamman irin wannan zaman kaɗe-kaɗen da ake yi, duk kaɗe-kaɗen da za a zo a yi ana cashewa tsakanin samari maza da mata, ana kiɗa ana rawa, mai amo da zai zo ya tada sha'awa.
Kiɗa mai amo,
Domin malamai suna cewa duk lokacin da aka kawo irin wannan kaɗe-kaɗen mai amo, sannan aka kawo sa maza aka kawo mata, to kawai an kira shi, an kira zina ne kawai ta zo. To waɗannan kaɗe-kaɗen malaman musulunci na gari ba su da wani saɓani akan cewa wannan duk haramun ne. Kuma galibin an yi tambaya akan kiɗa irin wannan ake magana akan sa, galibi akan sa ake tambaya. Da haka irin wannan kaɗe-kaɗen da ake yi wanda yake motsa sha'awar maza, wanda yake sa mata su zo suna rawa a tsakanin a gaban maza, suna karkaɗa jikinsu, suna ɗaga sha'awar maza da sauransu, wannan babu saɓani a gun malaman musulunci, wannan duk haramun ne. Allah ya samu dace.
Amin. Allah ya saka alkhairi. Mai sauraro, yanzu kam za mu shiga zango na uku wanda za mu buɗe layin waya domin ku kira ku tambayi ko malaman namu kai tsaye.
Za ku same mu akan 08068240038. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Mu je ga tambaya kai tsaye, ba lokaci.
Suna sa daga Abubakar ina gaida malam.
Malam yana godiya. Me tambayar ka?
Tambaya na malam ne, mutum ne Allah ya masa rasuwa, da ya rasu kuma bayan an masa wanka an saka masa lifafa, kafin a fita da shi waje a yi masa sallah, mata a cikin gidan, shi ya halatta mace in tana da alwala ta tsaya a kan wannan gawan sallah a cikin gida kafin a fita da shi, ya halatta ko bai halatta ba? Assalamu alaikum.
In halatta ne halatta. Shi ne misali an jahaza wata, an gyara mamaci, an sa ya a cikin makara, an yi mara komai, za a fita da yi sallah. Iyalan gidansa da 'ya'ya da mata da sauransu, yara za su iya tsaya su mara sallah. Ma'anar sallah yin shine addu'a. Ya halatta su mara. Na'am.
Allah ya saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mu je ga tambayar ki kai tsaye. Na?
Jinin ɓari yana hana sallah ne?
Mene?
Kuma ana iya sallah da shi.
Jinin ɓari. Jinin ɓari.
Na'am.
Sauke jinin ɓari.
Da malam, jinin ɓari.
Idan mace ta yi ɓari, mafi yawan malaman musulunci abin da suke faɗa, shi ɓari akwai wanda ake masa jininsa ake masa hukuncin cewa jinin biki ne, akwai wanda kuma ake masa hukunci da cewa jini ne fasid, jini ne na wato na lalataccen jini wanda ana ɗaukan sa jinin istihada ne, shi ba jinin biki ba ne. Idan har abin da aka barar akwai alamu da suka bayyana na cewa ɗan adam ne, wasu sifofi na ɗan adam suka bayyana a cikin abin da aka barar, to duk malaman musulunci sun haɗa kan cewa wannan hukuncin jininsa jinin biki ne. Kuma in mace an sake ta nema, tana iya gama al'adarta, tana iya gama iddarta da wannan, iddarta ta ƙare, matuƙar an ga wasu alamu na ɗan adam a jikin abin da ta barar, kamar a ga wani ɗan alamar kunne, ko a ga wani hanci, ko a ga wani ƙafa, ko a ga hannu, to wannan yana nuna cewa ɗan adam ne ta barar. Da haka wannan jinin jinin biki ne. Sannan abu na biyu shine idan abin da aka yi barinsa ya kai wata 4, in har abin da aka barar ya kai wata 4, to shi ma wannan jinin jinin biki ne, babu saɓani a gun malamai. Amma idan ƙasa da haka ne, ko dai ya zama abin da ta zuba ɗin jini ne kawai, ko kuma ya zama abin da ta zuba ɗin dunƙulalle ne. Idan jini ne dunƙulalle, to cikin malamai akwai wanda suke ganin cewa wannan ma hukuncin sa hukuncin jinin biki ne, har ma suna ganin mace za ta iya gama idda da wannan. Amma jumhurin malamai wanda suka fi yawa suna ganin cewa ko da ta zubar da gudan jini, matuƙar babu wasu alamun ɗan adam da ya bayyana a jiki kuma bai kai wata 4 ba, to wannan jinin jinin istihada ne, ba jinin biki ba ne. Da haka za ta yi ba in za ta ci gaba da sallar, ta ci gaba da ibadarta a matsayin cewa yanzu wannan jinin jinin istihada ne. Wallahu a'lam.
Ya saka alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mu je ga tambayar ki kai tsaye.
Malam, da Allah ina tambaya ne.
Na'am, me tambayar ki?
Dan Allah ina tambaya ne akan yaran an ba sa maka rai. Akwai abin da yake ranka amma dai ba ka furta ba. Allah zai iya amfani da wannan abin da yake ranka.
Yaran suka bata maka rai wai? Ko ta ce?
Idan yara ne suka bata rai ko kuma waya bata ran?
Eh, yaran ne suka ɓata rai. Amma dai ba ka furta ma abin ba dai,
Magana ta bata.
Eh, na gane.
amma dai yana ranka amma dai baka furta ba dai. Ɓata maka rai. Allah zai iya kama su da abin da yake ranka nan.
Za ki ji amsar ki insha Allah.
To wannan ina ga tana da alaƙa da kaman tambayar da aka yi ɗazu, wanda yaran ta ɓata mata rai ko kuma yaran sai ɓata mata rai ya furta ma wani kalma. Ita kuma da Allah wataƙila ta ja haushi har ta ƙoƙarin jin haushi da wani abu a zuciyarta amma bata faɗa ba. Duk abin da ba faɗe shi ba, Allah mana sarki bai kama mutum. Akwai hadisi da ya ce inna la tajawaza an ummati ma hadasa bi anfusa ma la tatakallam au Ta'amal.
Ta'amal.
Shine matuƙar in mutum Ya ƙudura wani abu a zuciyarsa, in dai bai faɗa ba ko kuma ya aikata, to wannan Allah ba zai kama shi da laifi ba. Sannan akwai maganar da ake magana, shin hal hadisu nafsi kalam? Misali, mutumin da ya yi magana a zuciyarsa ana ɗaukar ta magana. Wani Ibn Taymiya yake cewa malamai sun ijma akan cewa mutumin da ya faɗi wani abu a zuciyarsa, ya ƙaddara wani abu a zuciyarsa, kusan bai yi magana ba. Yasa ko da mutum zai karatu ne a sallah, sai karatu a zuciyarsa, bai karatu ba. Haka nan mutumin da ya yi wani abu in ya faɗa a zuciyarsa bai ba. Shine ma har malamai kusan Ibn Qudama ya rawaito magana akan mutumin da ya saki matarsa a zuci bai furta ba, shine kusan ya hikaito ijma'i. Illa mutum ɗaya ne ya ɗan faɗi wata magana wanda shuzuzi ne, kamar bauɗewa ne, shine Ibn Sirin. Shi yana ganin mutum ya saki matarsa a zuci kamar ta sako, amma magana fi inganci ya sa ma Ibn Qudama ɗin ya rintsa ido duk da ga wannan maganar Ibn Sirin da ya faɗa, shine aka ce wannan maganar ijma'i ce. Da haka dan ta jawo haushin ‘'ya'yanta akan wani abu da suka mata, ta ƙudura wani abu a zuciyarta bata faɗa ba, to wannan insha Allah babu wani abu, sai dai kawai kulle su a zuciyan da ɗan yaƙuri. Saboda shi ma zai iya
Lokaci ya tafi. Wannan ɗan son ɗan kalma ɗaya, saboda ɗazu ma kaga wata magana da wata matar ta yi akai, abin ya haɗu da yawa. Wato ina son ja hankalin mata ne.
Iyaye.
Iyaye mata, musamman mata, domin mata sun fi faɗawa cikin wannan matsalar. Shi yasa zamu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ya ce ya ma'ashar nisa tasaddaqna fa inni ra'aytukunna akthara ahlin nar. Ya ku taron mata, ku rinka yawaita sadaka saboda na ku ne mafi yawan yan wuta. Wanda da wata mata tambayi manzon Allah, malana aktharu ahlin nar, me yasa muka zama yawan yan wuta? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tukfirna la'na wa tukfirna al-ashir, saboda kuna yawaita tsinuwa. Dan haka maganan tsinuwan nan hatsari ne da shi sosai. Kun ga sababin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata da yawa za su zama yan wuta saboda yawan tsinuwa da suke. Tsinuwa a kowane lokaci Allah maɗaukaki ba ya san shi yasa Allah madaukakin sarki bai sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam mai irin wannan abun ba. Yace manzon Allah bai zama la'anan ba wala fahashan. Ya kamata ki zama ke abun koyin ki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ki tsare harshen ki daga tsinuwa, kar ma harshen ki saba da tsinuwa. Ƴaƴankin nan addu'ar da zaki musu da alheri yana daga cikin mafi girma abin da zai tasiri a cikin rayuwarsu. Da haka ki haƙuri, ki jure baƙin cikin da ƴaƴanki maza ko mata za su sa miki. Maimakon ki musu mummunan fata, ki musu fatan alheri, ki ce Allah ya shiryar da ku, Allah ya shiryar da ku, Allah ya shiryar da ku, Allah ya shiryar da mu baki ɗaya.
Amin ya hayya qayyum. Allah ya saka alkhairi. Mai sauraro, anan muka kawo ƙarshen shirin Matambayi Baya Bata na wannan rana. Ku tare mu a wani mako idan Allah ya kai mu domin jin mu ɗauke da wani sabon shiri. Za ku iya ci gaba da aiko da tambayoyin naku akan 07061212378.
من فرقة بلوى تمزقنا وتملأ.